Ai mai ba ta yi.
Mai girma.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci, ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci da ke wannan anguwa GRA nan cikin garin Gusau, domin ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba a kowane lokaci irin wannan. A daidai maraicen wannan wuni na wannan rana ta Asabar, 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 15 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiyar manzon Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu. Allah ya ɗora mu akan dacewa. A ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma, muna cikin tafsirin nan Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na marigayi a Shaikhu Abubakar Mahamudu Gumi, wanda Allah ya wa rasuwa shekaru da dama da suka gabata. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ji kansa da rahama tare da sauran musulmi marigaya gaba ɗaya. Kazalika mun kawo ƙarshen sura wadda muke karatu a cikinta, mai suna Suratul Mulki, Suran Mulki, inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karantar da mu dokoki da hujjoji masu yawa, musamman tabbatar da cewa mulki yana ga Allah. Allah shi yake ba da mulki, Allah shi yake ƙwace mulki, kuma Allah shi yake mayar da shi inda ya ga dama. Amma dai ƙarhin mulki kowane iri duniya da lahira ya tabbata gawa. Sannan duk waɗansu alkhairai da ake amfani da su duniyan nan gaba ɗayansu, Da duk waɗansu alkhairai da za a yi amfani da su a lahira, gaba ɗayansu duka sun tabbata suna hannun wa? Shi a zahirin magana Allah, tabarakal ladhi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in. Alkhairai da albarkoki da ni'imomi masu ɗimbin yawa da ba su adadi sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda mulki da iko na kowa da na komi yana ga hannunsa. Ashe matuƙar al'ummar musulmi sun gane haka, sun fahimci haka, to sun tabbatar da mulki Allah da shi, kuma duk wani alkhairi Allah da shi. Duk wani wanda ka gani da wani ɓangare ko wani gargare ko wani yanki na mulki an bashi, wa bashi? Kuma kayan a bashi, an ba mutane da yawa sun riga sun mutu sun koma inda wa. Ashe kai ma in an baka, cikin abu biyu guda zai tabbata: ko a raba ka da shi a ba wani, kamar wanda an ka raba wani an ka ba ka, ko a ɗauke ka ba mulkin ka hurce zuwa kabari, shi kenan wani ya hau. Ya buwayi Allah. Allah ya gafarta ma Alhaji Shehu Kangiwa. Allah ya gafarta ma Dr. Garba na Dama. Duk waɗanga sun koma gawa. Allah ya taimaki Malam Yahaya Abdulkarim. Allah ya taimaki Mamudu Aliyu Shinkafi. Sun riƙa, amma yanzu abin ya hita daga hannunsu, yana ga wasu ko? Kaga waɗancan suna kabari, waɗanda suna nan Najeriya muna tare ko? Da shugabannin Najeriya wasu na kabari, wasu na nan saki. Allah ya ji kan Murtala Muhammad Kano. Allah ya ji kan Yar'Adua Katsina. Obasanjo na nan, Jonathan na nan. Allah ya shirye da su zuwa ga musulunci. Da mun ƙara wa'azi mai ƙarfi mun isa Abuja ko. Ya buwayi Allah. Wallahi yanzu Allah ya ga dama sai Obasanjo ya sheko zuwa Sokoto ya shigo ne ya ce ya zo ya amshi kalma. Aikin wa? Allah ka sa Obasanjo ya musulunta. Mai malfa Jonathan, Allah ka sa ya musulunta. Ya buwayi Allah. Ka gani, wata rana Annabi Rahama ya yi addu'a ya ce Allah ka sa ɗayan Umarai ya musulunta. Sai ga Umar ibn al-Khattab ya yi mi? Aikin wana. Saboda haka mun yi koyi da sunna. To bayan wannan sura da abubuwan da ta karantas, Allah ya ba mu iko aiki da su. Yanzu za mu ɗora da wannan tafsiri a cikin sura mai biye mata. Wannan sura kuma tana da sunaye kashi-kashi. Ana kiranta Suratu Nun. Wani harafi ne daga cikin haruffan Larabci. Alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, kha'un, ga suna zuwa ƙarshe. Akwai nunun, harafi ne ko ba harafi ba? To wannan sura tana da suna na nunu, Suratu Nun. Ana kiranta da wannan suna. Abu na biyu, ana kiranta Suratul Qalam, sura alƙalami. Kamar yadda za mu gani a cikin bayanan magabata a cikin wannan tafsiri. Allah ya fahimtar da mu. Suratu Nun, suran nunu. Waradat tasmiyatu hadhihi sura bi surati Nun. Ambata ma wannan sura da wannan suna na nunu ya tuzgo fi ba'adi nusakhin, a cikin sashen waɗansu kwafi-kwafi na Alƙur'ani mai girma, fi ahadil khilafatil Usmaniya, a cikin zamanin khilafa na Usmaniya. Malam ya ce wanzur fi zalika tafsirul Ɗabari. Idan mutum na son ƙarin bayani ya bincika, yana can cikin suratul Ɗabari, tafsirin Ɗabari. Ba shi dai ba, wal Baidawi, da tafsirin Baidawi, wa gairahuma, da waɗansu daga cikin littafan tafsiri, duk sun kawo dalilin cewa sunanta Suratun Nun ya bijiro a cikin littafan Allah Alƙur'ani zamanin khilafa ta Uthmaniyya. Wa summiyat hadhihi sura, kuma an wa wannan sura da suna bi suratil Qalami, da sura alqalami. Kama ja'at fi kalam Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kamar yadda wannan ya zo a cikin magana Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda da su su biyu gaba ɗai. Ƙala ya ce nazala suratul Qalam bi Makka, sura Qalam ta sauka a Makka. Ashe dalilan haɗa mata wannan suna Suratu Nun Da Suratul Qalam ya tuzgo a cikin ilimi, kamar yadda magabata mallamai sun kai bayani a cikin bayanin da ya gabata. Wa mawdu'ihar ra'isi, babban abin da wannan sura take koyarwa, jigon saƙonta, at-tabshiru lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, yin albishir da ba da labari mai daɗi ga annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bi anna qaumahu sayu'minuna bihi, cewa duk da yake mutanensa sun yi masa izgiloli, sun azabtar da shi, sun yi masa miyagun kalmomi na aibantawa zuwa gare shi. To cikin wannan sura ana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bushara, labari mai faranta rai, bi anna qaumahu sayu'minuna, cewa lalle mutanensa za su yi imani, za su zama mummunai, za su musulunta. Wa yandimuna ala ma fa'alu bihi min al-kufri, kuma za su yi nadama, su yi da na sani da bakin ciki, ala ma fa'alu bihi, bisa ga duk wani abu da sun ka aikata mara kyawu gare shi, min al-kufri, na kafirci, wal idayati, da cutarwa, duk za su yi nadama akan wannan. Su ne waɗanda sun ka ce ma manzon Allah boka ne, sun ka ce ma manzon Allah ɗan sihiri ne, sun ka ce ma manzon Allah taɓaɓɓe ne. Ba abubuwan asha da ba su haɗa zuwa gare shi ba. Wannan daidai ne? Ashe duk sun haɗa ne lokacin suna cikin kafirci, suna cikin shirka, suna cikin rashin imani, rashin musulunci. To cikin sura za a wa manzon Allah bushara, za su dawo su musulunta, su zan mummunan kware, su taimaka ma addini, su taimaka mashi. Wa yatuba Allahu alaihim, sannan kuma Allah zai karɓi tubar su. Wa yarhamuhum, kuma Allah ya yi musu rahama, ya musu jinƙai. Ashe cikin wannan ana karantar da mu duk wanda kafiri yayi kafirci, yayi banna ga Allah, yayi banna ga annabi, yayi banna ga alqur'ani, yayi banna ga musulunci da musulmi, in yan musulunta ya zama musulmi, an wuce wurin ko ba a wuce ba? To duk wanda mummuni musulmi ko mummuna ko musulma sun kai banna da sako da ayyukan asha iri iri ga Allah, in sun ka tuban ma Allah ya amshi tuba su, an wuce wurin ko ba a wuce ba? To akwai darussa gare mu kenan, mu tuba zuwa ga Don haka ya ku al'ummar musulmi, kowa ya zaɓi daga yawaita tuba zuwa ga Allah, mu yawaita istighfari zuwa ga Allah, mu yawaita kwaɗayin biɗan rahama Allah da gawar Allah. Allah ya lulluɓe mu da su. Bada'at suratu bil qasmi bil qalami bil qasami, sura ta fara da rantsuwa da alƙalami, ta'aziman lahu, domin girmamawa gare shi, linafi tuhamil mushrikina, domin korewa tuhumomin mushrikai, wa maza'imihim, da abubuwan da sun kariya, da kuma yadda aka siffanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bil khuluqil azim, da manya-manyan ɗabi'u masu girma, masu daraja, waɗanda duk duniya babu wanda ya kai ɗabi'u na ƙwarai kamar wa? Kamar manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Thumma tanawalat, thumma qaranat suratu, sannan can ƙarshe in mun zo ƙarshen surar za mu ga yadda surar ta yi muƙarana, gwamawa, bainal mu'minina wal mujrimina, tsakanin waɗanda an mummunai da halayensu, tsakanin waɗanda an mujrimai, waɗanda kewa Allah ta wayi da halayensu. Sannan aka umarci manzon rahama sallallahu alaihi wasallama bis sabri, da yayi hankuri ga duk wata illa da cutarwa da musgunawa da mushrikai da kafirai da munafukan Allah sun kai zuwa gare shi. Wal isharati, da yin nuni, ila hali Yunus, zuwa ga irin yanayin halin da manzon Allah Yunus ya sami kansa a ciki. Allah ya jarrabe shi da ibtila'uwa da matsaloli da rashin lahiyoyi manya-manya iri-iri. To sai aka nuna manzon Allah ya yi haƙuri, don ga wani an yi mai kaza, an yi mai kaza, amma ya yi haƙuri. Kai ma ka yi haƙuri. Fi ƙillati sabri, a cikin ƙarancin haƙuri, da kuma irin yadda kafirai suka yi ta ƙoƙari ta kowace huska su cuta ma manzon Allah, su ga sun kai ƙarshe ne, amma Allah ya kare manzon Allah, ya hana su kaiwa zuwa gare shi. Ya Allah, muna addu'a, yadda ka kare manzon Allah daga sharrin miyagun bayi, Allah ka kare mu daga sharurrukan miyagun bayi na yanzu. To shine bayan duka an gabatar da waɗannan muqaddimatu na abin da sura ta ƙumsa, Sai malam ya ce suratu Nun, suran Nun, madaniyat makkiyatun, ta sauka a Makka. Wa tusamma suratul Qalam, ana mata suna na biyu da sura Alƙalami. Wa ayatuha 52, kuma ayoyinta 52 ne. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Nun, wannan harafi na nunu da Allah ta'ala ya fara faɗi a farkon wannan sura, babu wanda ya san haƙiƙanin ma'anarsa sai Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa malamai suke cewa wallahu a'lamu bi muradi, Allah shi an mafi sani da abin da yake nuhi game da shi. Don mi malaman tafsiri da na da da na yanzu ba wanda ya yi fassara wannan al'amari? Li'annahu lam yarid fi ta'wiliha shay'un, domin ire-iren waɗannan harufa da a farkon surori, irin su Yasin, irin su Qaf, irin su Nun, irin su Alif Lam Mim, irin su Alif Lam Ra da matara kama da su, suna da yawa cikin Alƙur'ani ko ba su da? To duk ba a fassara ma'anoninsu ba, an bar su haka nan wanda Allah ya faɗe su. Malamai sun tayi akan cewa ba wanda ya san ma'anarsu sai wa? Dalilin da yasa aka dogara ga haka, li'annahu lam yarid fi ta'wiliha shay'un sarihun, babu wani abu tabbatacce da ya tuzgo a cikin fassara irin waɗannan haruffa, min kitabillahi, daga cikin littafin Allah mai girma Alqur'ani, aw min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma babu wani abu da ya tuzgo na ilmi tabbatacce ingantacce daga cikin sunnan manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa taqaddama al-kalamu ala al-huruf al-muqatta'a. Malam ya ce bayani ya gabata, an yi magana akan matsayin irin waɗannan harufa na farko da ake faɗa a farkon surori, min awwali suratul Baqara, tun daga farkon surar Baqara. Faraji in shi ta tawassu'a, in kana son ka samu bayani mai faɗi, ka biɗi wannan littafi, juzu'i na farko, suratul Baqara, za ka samu cikakken bayani. Allah ya ba mu ikon dubawa da ikon ganewa. A taƙaice dai, nun harufa ne daga cikin harufa Alƙur'ani. La ya'rifu ma'anahu ahadun illa Allah, ba wanda ya san ma'anarsa sai Allah. Daga nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da jawabi yana cewa:
والقلم وما يسطرون.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya ce wal ƙalami, ina rantsuwa da alƙalami. Allah yana rantsuwa da alƙalami. Allah ya rantse da alƙalami. To me yasa kuma ake wa'azi ana cewa ba a rantsuwa da kowa sai mi? To amma ga Allah yana rantsuwa da alƙalami, mi bayani? Allah ya girmama ya ɗaukaka, shi adda kowa da komi ko ba shi ba? Yana da iko ya yi abin da ya ga dama, mu ba mu da iko mu yi abin da mun ka ga dama sai da umarnin wa? To Allah ya ba mu umarni, in za mu yi rantsuwa, mu yi rantsuwa da wa? Shine mu ce wallahi, tallahi, billahi. Waɗannan su ne hanyoyin rantsuwa mahi shara guda uku. Sannan in za a rantsuwa da Allah, ba a haɗa shi da kowa, ba a haɗa shi da komi. Amma al'adu da ababe na jahilci sun yi yawa a cikin al'ummanmu, da wuya ka ga mutum ya yi rantsuwa mai ma'ana da Allah bai gama da wani abu ba, sai waɗanda Allah ta'ala ya kiyaye daga cikin al'umma. Allahumma ja'alna minhum. Liman da babban rawani in ya jike bai imai, amma sai ya rantsuwa ya hada da wani Allah. Na rance da Allah da wa? Ba kodi da Annabi aka cewa abin da duk kowane mun gade wanga Allah da ba a gyara. Ai ko zamna Sakkwato ya san wannan ita a hakika. Na rance da Allah da ba shi an ka gada ba, to ba kyau, ba ya halatta a musulunci ka rance da Allah da Annabi. Sannan akwai waɗanda ma suna barin Annabi su bar waɗansu bayi na Allah su ce na rance da rawanin ka gani gare ku an ka ja. To baya halatta a rance da Annabi, mi a wani rantsuwa da raga.
Tsumma kai, in ji Kanawa, kaga ba daidai ba ne. To haka nan waɗansu nan gabas gare mu sai ce kwaran kwaɗo, wai rantsuwa ce. Yasin, wai mutum an ce kai wane ce Yasin, ko ya rantse da Yasin. To wasa ka rantsuwa da Yasin. Wani kuma zai ce ya rantse da uwar gidansu, uwar gidansu. Duk abubuwa ne na hauka na jahiliya. To duk musulunci ya share waɗannan, ya kawo da su. Ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Ba a rantsuwa da Allah a gama da annabi, ko a gama da manzo, ko a gama da mala'iki, ko wani sahabi, ko wani halifa, ko wani waliyi, ko wani mallami, ko wani aljani, ko wata rana, ko wani wata. Kowa da komi duka bayin wa muke? To gaba ɗayan mu kowa in zai rantsuwa sai dai rantsuwa da Allah, ita a rantsuwa ta musulunci. Don haka muna kira ga al'umma su watsar da rantsuwar al'ada da gargajiya, su san musulunci ya hana. Hadisi ya tabbata, manzon rahama ya ce, man kana halifan falyahlif billah. Duk wanda ya kasance zai yi rantsuwa, to ya yi rantsuwa da Allah. Kenan da Allah ɗaya aka rantsuwa. Allah ya ganar da mu. To amma shi Allah yana iya rantsuwa da duk abin da ya ga dama daga cikin halittarsa. Nan Allah ya ce wal qalami, na rantse da alƙalami, ina rantsuwa da alƙalami. Wani wuri Allah ya rantse da rana, ce wa shams, wa shamsu, ina rantsuwa da rana da hasken rana. Wal kamari, kuma Allah yana rantsuwa da wata. Da wata da rana da alƙalami duk bayin wana? To Allah ya rantse da su, ya halatta wannan, babu laihi, amma akwai saƙo cikin rantsuwar. Wal qalami, Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce ina rantsuwa da alƙalami. Allazi kutibat bihil kainati, wannan da an ka rubuta dukkan abubuwan da sun ka zame ke, sun ka zai ke a cikin duniya da lahira, fil lauhil mahfuz, a cikin allo wanda abin kiyayewa komi. Aw jinsul qalami, ko Allah ya yi rantsuwa ne da yanayin kowane irin alƙalami, ashamilu, wanda ya kumshi ya game, lil aqlami, ga dukkanin alƙalumma, allati yuktabu biha fil ardi, waɗanda ake ta rubuce rubuce da su a cikin duniya. Don me an kai wannan rantsuwa da su? Saboda muhimmancin amfanin su da jawo hankulan bayin Allah zuwa gare su. Kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya taɓa bayyana irin wannan daraja ta alƙalami. Allah ya faɗa ya ce iqra bismi rabbikal ladhi
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم.
Mahallu shahidi shine allama bil qalam. Kaga magana alƙalami ta koma hitowa nan. Ashe alƙalami na da matuƙar muhimmanci. Farkon saukar wahayi, ayoyin magana ilimi da bidai ilimi, alƙalami na ciki. To sai gashi na Allah ya yi rantsuwa da shi don a jawo hankulan mu zuwa ga muhimmancinsa. Ba shi dai ba, wa ma yasdurun, kuma Allah yana rantsuwa da abin da mala'iku suke rubutawa, ai al mala'ikatu, mala'iku, aw kullu katibin, ko kuma dukkan wani mai rubutu, wa ma yaktubuna, da duk abin da suke rubutawa, min khairin wa salahin, na abin da ya shahi wani abu na alkhairi ko wani abu na gyara. A ƙasam Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya yi rantsuwa limahamadin bil qalami, domin yabo da girmamawa ga alƙalami, wa ma yuktabu bil qalami, da abin da ake rubutawa da alƙalami, litashrifin nabi sallallahu alaihi wa sallama, domin girmamawar annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wali ta'zimi amril qalami, da girmamawa ga al'amari alƙalami, wa sha'anil kitaba, da kuma sha'anin rubutu. Fal muqsim, abin da an kai rantsuwa da su a cikin wannan aya, shay'aini, sun zama abubuwa guda biyu. Menene jawabul qasami? Amsa game da wannan rantsuwa shine za a bayyana mana a cikin wannan aya da ta yi. Allah ya ce ma anta.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Ma anta, baka kasance ba, baka zamo ba, kuma bai yiwa, bai dacewa a jingina haka gare ka, ya Muhammadu, ya kai annabi Muhammadu. Wa huwa jawabul qasami, wannan shine jawabin rantsuwa ta farko da Allah ya yi game da alƙalami.
Ma anta bi ni'imati rabbika, baka zamo ka kasance game da ni'imar Ubangijinka ba, bi majnun, da wanda an mahaukaci, wanda baya da hankali ba. Allah ya kare ka, Allah ya tsare ka, Allah ya girmama ka, ya kai manzon Allah, da ni'imomi iri-iri, la tu'adda wa la tuhsa. Ga ka manzon Allah, ga ka annabin Allah, ga ka shugaban halitta, ga ka mafi ɗaukaka a wurin Allah. In za mu yi ta lissahin ni'imomin da Allah ya wa manzon Allah, muna iya kidaye su? Ashe ni'imomin da Allah ya zuba ga Annabi Muhammadu masu ɗimbin yawa ne. Allah ka ƙara mai ɗaukaka da daraja. Amma sai gashi kafirai da mushrikai da sauran miyagun bayi suna cewa Annabi mahaukaci ne. Akwai wurare da yawa da sun ka gaya wa manzon Allah irin waɗannan lafuzza na izgili da tozartawa. Amma saboda girman da Allah ya zuba ga Annabi, sai da Allah ya saukar da ayoyi ƙarara bayyane da ke tabbatar da cewa manzon Allah ba mahaukaci ba ne, ba ya dace a jingina hauka zuwa gare shi ba. Daga cikin wuraren akwai nan: ma anta bi ni'mati rabbika, baka kasance game da ni'imar Ubangijinka ba, ya kai ma'aikin Allah, ya kai annabin Allah, bi majanun, baka kasance mai taɓuwa hankali ba, baka kasance mahaukaci ba. Ai in tafal junun anka, Allah ya kore yanayin hauka da gare ka, bi sababi in'ami rabbika alayka, saboda ni'imomi da ni'imtawar da Ubangijinka yayi gare ka, bin nubuwati, da annabta, wa gairiha, da wasunsu. Wa hadha raddun liqaulihim, wannan raddi ne Allah yayi da mayarwa ga faɗarsu da maganarsu, su waɗanda an mushrikai da kafuran bayi da munafukai da sun ka rinka jefa ma manzon Allah irin wannan magana. Ubangiji ta'ala ya kawo wurare da yawa don su zama wuraren shaida, kama fi qaulihi ta'ala, Dukhan, aya ta 14, Allah ya girmama ya ɗaukaka yana cewa:
ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون.
Bayan manzon rahama ya kira su zuwa ga musulunci da imani, su yadda manzon Allah ne annabin Allah, za su yi imani da shi. A maimakon haka nan, sun matawallau, sannan sun ka ba da baya, sun ka bijire daga imani da Allah da imani da manzon Allah. Wa kuma sai suka ci gaba da faɗar wannan mummunar magana game da shi: mu'allamun, wanda an ka shafa ne da wani abu na rashin hankali, majnun, mahaukaci ne, ya zo da abubuwa yana kira a yi kaza a bar kaza, alamomi ne na rashin hankali, alamomi ne na hauka. Shi ya ku yan uwa al'ummar musulmi, wanda ya gaya wa manzon Allah wannan magana, alama na nuna zai yi imani ko ya kafirta? Sun kafirta da abin da Allah ya ce. Ashe kaga nan sun haɗa ma manzon Allah alama ta taɓuwa da alama hauka. Wa kadhalika fi qawlihi ta'ala, haka nan kuma Allah ya yi musu raddi a cikin maganarsa mai girma da ɗaukaka a Suratu Zariyat, aya ta 52. Allah ta'ala ya ce: kazalika ma atal ladhi
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
To don a nuna mana ba wai ita al'ummar manzon Allah kaɗai ce ta ari wannan hauka tana gaya wa manzon Allah irin waɗannan miyagun kalmomi na hauka ba. Allah ta'ala ya ce kazalika, haka nan, ma atal ladina min qablihim min rasulin, wani manzo daga cikin manzannin Allah bai zo wa mutanen da suka shuɗe gabaninsu ba, illa qalu, face su sun ce sahirun aw majnunun, dan sihiri ne ko mahaukaci ne. Ashe kaga cikin wannan aya sun gaya wa manzon Allah wannan magana wadda ba ta da kyawu. Waradda Allah ta'ala fi amakini kathiratin, kuma da yawa wurare cikin Alkur'ani mai girma inda Allah ya yi tawa kafirai raddi, ya yi ta mayamma mushrikai maganganunsu don ya kare girma da kadari da mutunci da darajar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa minha qawluhu ta'ala, daga cikin wuraren da Allah ya yi tawa manzon rahama kariya da raddi ga miyagun lafuzan da an ka gaya masa, inda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Tur aya ta 29: fadhakkir.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Allah ya girmama ya ɗaukaka ya faɗa a cikin wannan aya mai girma, fadhakkir, ka yi wa'azi ya manzon Allah, ka tunatar da al'umma ya manzon Allah, ka isar da wahayin da Allah ya aiko ka da shi na manzanci da annabci. Fama anta bi ni'mati rabbika, to ba za ka taɓa zamowa ka kasance game da ni'imar da Ubangijinka ya yi a gare ka ba, bikahinin, ka zamo wani boka, wala majanunin, ko mahaukaci. Domin daga cikin miyagun lafuzan mushrikai da kafirai sun ce wa manzon Allah mahaukaci, sun ce wa manzon Allah ɗan sihiri, sun ce wa manzon Allah boka. Duk Allah ya mayan musu da raddi, ya kare manzon rahama daga irin wannan. Kai ba ma irin waɗannan ba, saboda tsananin ƙiyayyarsu da Allah da ƙiyayyarsu da manzon Allah. Ga su mushrikai, ga su kafirai, amma sai su shiga majalisar manzon Allah su yi zamne, su yi cinjim cikin bayin Allah, sahabban manzon Allah, Allah ƙara yarda da su. Amma ta hannun mu'amalar su ake gane waɗanga mina haikan Allah ne. Shine Allah ya ɗauko yanayin zaman su, wanda suka dibin annabi in yana karatu, wanda suka dibin annabi in yana wa'azi, wanda suka dibin annabi in yana da'awa, yana gabatar da sakonnin Allah zuwa gare su. Saboda sharri da baƙin ciki da baka hasa da su, hatta a wurin dibin manzon Allah harara ta suka yi, da gehen ijiya suka dibi ne don walakantawa, don nakasawa, don isgilanci. Sai Allah ya kwashe yanayin sai ya zubo cikin Alkur'ani. Ubangiji ta Allah ce wa in yakadu alladhina kafaru
wa in yakadu alladhina kafaru la yufliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa in yakadu alladhina kafaru, idan waɗanda aka kafure suka matso suka kusanto inda manzon rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, la yuzliqunaka, wallahi suna dibin kan mummunan dibi, suna dibin ka da karkacewa idanu da harara zuwa gare ka. Harara alama girmamawa ko alama walakanci? To wanda ya walakanta manzon Allah akwai shaidani duniya iri ne? Ashe ko yanzu duk wanda ga yana ƙoƙarin ya zubar da mutuncin manzon Allah, to imani ne ba na ƙwarai na ba. Amma daga cikin abubuwan da ka tabbatar da imanin musulmi namiji ko mace, dole ne ya girmama manzon Allah, girmama wadda shari'a ta ce a girmama ta da shi. To su mushrikai da kafirai la yuzliqunaka, Allah ce suna dibin ka da idanunsu mummunan dibi, suna harara ka da gehe ijiya. Kuma ba sadda suke wa manzon Allah mummunan dibi na izgili sai lamma sami zikira, lokacin da suka ji alqur'ani na hitowa daga bakin manzon Allah, to lokacin suka yi mai mummunan dibi, suna harara ta, suna dibin walakanci zuwa gare shi. Ba wannan ɗaya ma, wai kuluna suna cewa tsakanin su wasu wasu ko nan ko in sun koma, innahu lamajnun, kai lalle tabbas haƙiƙa muna rantsuwa da Allah mai wannan karatu mahaukaci ne. Sun yi banna jama'a ko ba su yi ba? Sai Allah ta'ala ya mai da matani, ya kare manzo ne, ya kare alkur'ani, kamar yadda za mu gani aya mai zuwa.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Ubangiji ta'ala ce wa ma huwa, shi manzon Allah bai zan mahaukaci ba, bai zan wanda aka wa izgili da dubi irin na izgili ba, sai dai shi mai wa'azi ne, mai faɗakarwa ne, mai tunatarwa ne. Manzon Allah ne, annabin Allah ne, ya aiko shi da alƙur'ani yana karantarwa. Sannan alƙur'ani littafin Allah da an ka ba manzon Allah ba hauka ba ne, ambaton Allah ne, zikirin Allah ne, ibada ake wa Allah da shi. To shi ne nan malam ya kawo wannan bayani ya ce ai in tafal junun anka, Allah ya kore jefa ma hauka da gare ka bi sababi in ami rabbika alaika, saboda ni'imtawa da Ubangijinka ya yi a gare ka bin nubuwati da annabta wal risala da manzanci wa gairiha da waɗansu darajoji na musamman.
Wa hadha raddun liqaulihim, wannan shine mayarwa da yin raddi ga faɗarsu, innahu majnun, suna cewa Muhammadu manzon Allah mahaukaci ne. To shine Allah ya ba da ayoyi daki-daki waɗanda duka ya mayar da wannan jawabi. Don haka ko kusa baya halatta a jingina kowace irin na ƙasa, kowace irin wata dauɗa, ko a magana, ko ga aiki, ko ga siffa, ko ga yanayi, ko ga ambato, baya halatta a ambaci manzon Allah sai da mafi lafazin mai girma da darajantawa da kai shi inda Allah ya kai shi ga mutuntawa da girmamawa. Wannan shi abin biɗa gare mu. Allah ya ƙara mai girma da daraja. Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa:
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Wa inna laka, kuma lalle ne tabbas haƙiƙa a gare ka, Allah ya shirya ma, Allah ya tanada maka, la'ajaran, akwai wani irin sakamako, wata irin lada wadda Allah ya shirya a gare ka, ya kai manzon rahama Annabi Muhammadu, gaira mamnun, ladan nan da baiwan nan da falalan nan da Allah ya tanada maka ba mai yankewa bace, ba mai karewa bace, ba mai katsewa bace. Ashe Allah ya wa manzon rahama tanadi na musamman da ni'ima ta musamman da ni'ima ta har abada wadda ba ta karewa ba ta yankewa. Allah ka wadata mu da shiga irin waɗannan ni'imomi ta hannunsa. Daga nan sai manzon rahama Allah ta'ala ya ci gaba da bayanin halaye ne yana cewa:
وإنك لعلى خلق عظيم.
Wa innaka, kuma lalle ne tabbas haƙiƙa kai manzon Allah, kai annabin Allah Muhammadu sallallahu ta'ala alaika wa sallam, la'ala khuluqin, wallahi kana bisa, kana kan waɗansu irin ɗabi'u masu girma, kyawawa, masu daraja, abin koyi ga dukkan musulmi gaba ɗai, azim, waɗanda an masu girma. Ai sha'anuhu azimun, sha'anin manzon Allah babba ne, mai girma ne. Aqsama Allahu, Allah ya yi rantsuwa, lin nabi sallallahu alaihi wa sallama, ga annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, bi shay'aini, da abubuwa guda biyu, almazkuraini, waɗanda an ka ambata. Fadalla ala thalathati ashiya'in, sai wannan ya kafa dalili da abubuwa guda uku. Nafayil junun anhu, korewa hauka daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wa thubutul ajri lahu, da tabbatar da lada babba mai girma wadda ba ta yankewa gare shi, wa kaunuhu ala dinil islamil haqq, da tabbatarwa cewa manzon rahama yana kan addinin musulunci na gaskiya. Summa salahu faqala, sannan Allah ya ba shi hankuri, ya tsame shi daga duk abin da sun ka jingina mai. Faƙala, sai ya ce, kamar yadda za mu gani a cikin aya mai zuwa.
فستبصر ويبصرون.
Fasatubsiru, da sannu za ka gani, wa yubsiruna, kuma su ma za su gani. Ai satarihum ba'da ma ra'au, da sannu za ka nuna musu, ka gwada musu bayan abin da sun ka gani, anna ma ji'tahum bihi haqqun, cewa lalle abin da ka zo musu da ci gaskiya ne. Wasu yubsiruna gairahum, kuma za su gwada ma waɗansunsu, kama ta kaddama fi surati safati, kamar yadda ya gabata a cikin surati safati. Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ce: bi ayyikumul maftun.
بأيكم المفتون.
Bi ayyikumul maftun, da wanne ne ɗayan ku an ka jarraba da ibtila'in fitinuwa, da wata irin fitina? Ai alfutun, abin da ake nuni da futun a nan shine wanda an ka jarraba da kwancewar hankali. Ai aljunun shine taɓuwar hankali. Ai abika an bihin, abin da suke riyawa zuwa gare ka da Allah ya kore na hauka, ga lokacin gare su zai tabbata ko gare ka. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ce: inna rabbaka.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
To bayan an karantar da mu dokoki da hujjoji iri-iri na kariya da kiyayewa daraja da mutuncin manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama, sai Allah tabaraka wa ta'ala ce: inna rabbaka, lalle sani ubangijinka ya kai Annabi Muhammadu, huwa a'lamu, shi an mafi sani, Ma'ana Allah shine ke da sani biman dalla an sabilihi, da wanda ya ɓace ya karkace daga tafarkinsa, daga addininsa. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine mafi sani, shi ke da sani ga bayi ne waɗanda a shiryayi suna akan shirya. Allahumma ja'alna minhum. Ashe kaga cikin wannan akwai jawo hankulan bayi mu gane manzon rahama shine ke kan tafarki na ƙwarai, shine ke kan hanya ta ƙwarai, shine musulunci ta hanyar Alƙur'ani da sunnoninsa. Don haka wajibi ne gare mu gaba ɗaya mu tabbatar da biya ga wannan addini na Allah, musulunci, mu bi karantarwa sunnan manzon Allah, mu riƙe Alƙur'ani, mu yi aiki da su don biɗar yahewar Allah da samun rahama ta yi. Allah ya wadata mu da wannan. Ana gwada min lokacin da aka ɗiba muna ya gabato, don haka a nan za mu dakata da wannan tafsiri na yau. Abubuwan da muka gabatar daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakuran da muka yi, Allah ya gafarta mana, shi yahe muna. Allah ya ɗaukaki darajojinmu a cikin musulunci da musulmi, ya yi muna makaraji na alkhairi, ya kare mu daga sharrin fitinu na bayyane da na ɓoye. Innahu ala zalika laqadir. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A takardarmu ta farko takarda ce da wani bawan Allah ya rubuto, yana tambaya zuwa ga malam cewa, Allah gafarta malam, menene hukuncin yin lido a shari'ar musulunci?
Haramun.
Domin kuma a yanzu da yawa za ka tarar da gungun dattawa, matasa da yara ƙanana a cikin wayoyinsu suna yin ita wannan lido ɗin. Don Allah malam, muna son ka yi kira ga mahukunta da masu aikata wannan aiki, domin za ka ko yara ma aka tura makaranta, idan suka biyo inda ake za su tsaya suna kallo ga waɗanda suke yi.
To ita dai wannan, kamar yadda ya faɗa, lido da karta da wannan ɗabi'a da ake yi ta jahiliya, in ka ɗau wannan ka ɗau sa'a, in ka ɗau wannan ka ɗau banza. Mi sunanta? Gare ku an ka ji a dara. To dukkan su haramun ne, duk nau'o'i ne na ɓata lokuta da kuma hanyar sabo da tara dukiya ta hanyar zalunci. Don haka duk waɗannan ba ɗabi'u ne da musulmi ya kamata a same shi ciki ba. Don haka muna kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi, musamman iyaye maza da mata, mu jajirce da ƙara inganta tarbiyyar 'ya'yanmu, tarbiyyar addini. Duka waɗannan suna daga cikin ayyuka na almuharramat da aka haramta. Amma don kawo dalili da madogara, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa innamal khamru
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان، رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
To wannan aya ta Alƙur'ani mai girma ita ce mahallu shahidi, cewa duk irin waɗanga abubuwa, tun daga uwar ɓanna giya da abin da ya shahi camfe-camfe na shirkokin jewa abin nan kibau wurin dacen sa'a ga wanda ta tsaya shi zan shi adda, duka dai nau'o'i ne na caca da duk wasu ababe waɗanda ake yi don dai a tara arziki ta hanyar zalunci da ɓata lokuta ga ayyukan banza, duka dai haramun ne. Don haka muna kira ga musulmi su ƙaurace mai irin waɗanga abubuwa. Wannan waya da kun ka gani tana da unhwani ƙwarai ga al'ummar musulmi, amma kuma tana da illoli masu ɗimbin yawa. Idan mutum bai hattara ba, waya na iya kwance ma iyali ne kai daga gyaruwar tarbiyya. Waya na iya kwance tarbiyyar 'ya'ya maza, tana iya kwance tarbiyyar 'ya'ya maza. Don haka mu yi hattara da al'amuran da aka ƙunshi cikin wayoyi. Abinda a alkhairi mu yi amfani da shi, abinda a sharri mu ƙaurace masa. Allah ya kare mu daga bala'o'in waya da social media. Allah ta'ala ya raba mu da haɗuran da an ka ƙunsa muna ciki. A maimakon haka duk Allah ya musuluntar da abin ya zan ayyukan musulunci zalla aka yi. To ci gaba. Sha ya buwaya, Allah ya koro musu da abinci. Ina ƙara jaddada kira na ga ɗaukacin al'ummar mu ta musulmi, lalle a zabura ga taimakon al'umma. Bukatu sun yi yawa, matsaloli sun yi yawa. Daga lokacin da an ka ji cewa wani ya aiko da saƙo za a samu taimako, can gidana yanzu ya koma kamar asibiti wallahi.
Babu sadda babu mata masu biɗar jinƙai da rashin lahiyoyi da wasiƙu. Ba wai nan jihar Zamfara ba, wallahi abin har wasu wurare, duk inda tafsirin ga kaiwa, duk suna nan sun yi ta tahowa da takardu na asibitoci iri-iri. Abin ya yi yawa, mabukata wallahi da hujjojinsu, abin da akwai bai iya wadatar da su. Kuma masu taimakon ga wallahi sun ɓace, sun zan 'yan kaɗan. Kuma wallahi malam, al'ummar mu Allah ya wadata ta. Bai yiwa a ce kowa sai ya zama mai arziki, kamar da yadda bai yiwa a ce kowa sai ya zama mallami, kowa sai ya zama mai mulki. Yana yiwa, kamar yadda Allah ya ɗebi mulki ya ‘yan wasu, to haka ya ɗebi kuɗi ya ‘yan wasu, ya ɗebi karatu ya ‘yan wasu, sarauta an ‘yan wasu, kowa da gargaran da an ka ɗiban mai. Amma tabbas haƙiƙa al'ummar mu ta musulmi Hausa Fulani, wallahi billahi allazi la ilaha illa hu, akwai buƙatar mawadatan mu su ji kunya Allah, su ji tsoron Allah, su agaza, su taimaka, su ga cewa sun taimaki 'yan uwansu musulmi da a cikin wani hali. Wallahi akwai matar da ta zo wurin tafsiri na na mata, tana kuka da ita da ɗiyanta, wallahi ba su yi sahur ba da abinci. Nan garin Gusau. Dole mun ka tanada nan da nan, mata da yake sun yi maza tausayi. Da ni zabura, shi wanda a can wurin ɗauka ya gani, nan da nan mata cikin sun ka shiga gidaje, sai ga turame, ga abinci, ga komi. Wasu na kuka don an ka haɗa an ka taimaka mata. Amma muna mun yi ta ƙara, mun yi ta faɗi, mun yi ta lugudan maganganun ga, mun yi ta repetition. Ce jama'a, don Allah ku taimaka, don Allah ku taimaka. Ka a kawo muna da kaga macaci bai wurin ka ci da su can. Don wa ka yi? Kowa ya taimaki na kusa gare, sai a kau da ɓanna. Amma mallam, mutane ƙaruwa ɗaya suka yi, talauci ɗaya ƙaruwa. Duk wani majalisi na tafsiri akwai takardun biɗa taimako. Saboda haka ina kira ga jama'an mu, don Allah, don girman Allah, su hito su taimaka ma 'yan uwanmu al'umman musulmi. Ƙarshe ina kira gare mu, don Allah, wurin shan ruwa 10 na ƙarshe ɗin ga mu yi ta addu'a, Allah ya kawo mu da talauci. Allah ya warkar da duk marasa lahiyan mu. Allah ya raba mu da wannan hali na mummunan yanayi. Allah ya koro muna arzuka ta inda ba mu zato ba mu tsammani. Allah ya wadata mu gaba ɗaya, ya raba mu da tsiya, ya raba mu da yawo cikin maciyata. Allah ka raba mu da talauci, ka raba mu da shiga cikin talakawa. Allah ka mai da kowane musulmi mai kaya. Annabin rahama ya faɗi, kahin kiyama ta tsaya sai mai kuɗi ya yawo da zakka ba mai so. Ko muna raye ko bayan mun mutu, amma za a yi haka. Ka zo da zakka, kana ga zakka na da wuce da abin kawa macaci. Ha? Kama a zo nan da biliyan 10 ya ce in kana so ka buta kan in ƙara ma. Ya buwaye Allah. To, duk waɗanga da hagan da kayan wagga daga uba ne. Duk ba kaddara ta ba. Allah ka jeho mu da kaya. Ashe kowa ya matsa ya dafa. To, a nan muka zo ƙarshen wannan tafsiri, akwai saura? To, ci gaba.
A ga naira 2,000 nan ina aka aiko ko ga waɗannan takardun guda biyu da aka karanta. So kenan ko takarda naira 1,000 wani ya bayar sadaka nan cikin al'umma.
To, Allah ya saka mai da alheri. Kar ku manta an yi wata yunwa can wani lokaci, 'yar gare ku an ka jiya. Jani kai lokacin an ɗora buɗe shagogi, sojoji na sayar da kaya, jama'a na kuwa ana ci. Da ko yanzu in ba haka nan ba, wasu kayayyakin ba su kai ga hannun mutane. Kawai mutane sun shige daga su sai matan sai ɗiyansu. Ko wacce ta wuce gaba gajib sai ka ce mutum uku ne, ashe guda ta. Amma ga bayan Allah na ta buɗe bakuna, yunwa, talauci, kuma cikin azumi da an ka cika a bari wani walakanta. Hatta kunun ga da gaban za malam babu shiga titi. Titi kunu, kunu mallam babu, ba soɓo, ba kunun aya, kasari. Duk wani abu na alheri malam ya karamci ga mutane. Amma ga mun, in mun ka cika masallaci, kaga dai kowa ya kankama a soja, sai kabbarbari. Yawan sallah, kuna tahajjud, kuna hana bayan Allah kwana. Amma wurin sadaka ba ku da unhani. Kuma zakkoki malam an ki hidda zakka. Kamata yayi a ce duk masu kuɗi yanzu su zabura su hidda zakkoki a ta raba ma jama'a matalauta. Su yi azumi mai kyau, su yi sahur mai kyau, su yi buɗe baki mai kyau, su huskanci sallar idi da mutunci. Amma ina, ƙara ɗaya kai, mutane na abin nan, babu wanda zai taya kabari da ko sisi. Duk wanda ya mutu, billahi allazi la ilaha illa huwa, da uwa ta taya haka zai koma ƙasa. Kuma kana kabari, wallahi yan kwamiti na lissafin kayanka. Samu lauya da baƙar kot ne yana faɗin nawa a gare mu can Enugu. Lauya.
Ga lauya tsaye bai haɗa komi da kai ba, ga magada ba su taɓa kuɗi sai lauya yadda. Alƙali shida haɗin ka a taɓa sai kotu ta gama bincike. Kai ko kana kabari ana haɗin don mi ka tara kuɗin waɗancan, yau shi ka kwashe waɗancan, ya an kai ka tare waɗancan. Sadda aka yi ma bincike kana kabari muna nan. Mu ya ka ai muna binciken tafsiri. To Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya ba mu ikon tausaya ma juna. Allah ya ba mu ikon agaza ma 'yan uwanmu. Na rance da Allah akwai bala'i mu taimaka ma 'yan uwanmu. Wallahi wani da gani cikin rigar talauci waliyin Allah ne. Amma Allah ya dankwale shi nan ya aje shi cikin wannan yanayi kuma ya yarda. Amma kai an ba kaya don a auna, kai ko ka zama katawa. Komin shiga sai dai an ɗiba ran kowa ya ɓaci. Allah ka sanya ma 'yan uwanmu mummunai masu kuɗi tausayin taimakon bayin Allah. Kuma ya kamata wallahi tallahi ƙungiyoyin addini yanzu su bullo da hanyoyin jinƙai, ba hanyoyin wa'azi ɗai ba. Duk wata ƙungiyar addini yanzu ta hidda wani ɓangare na taimakon jama'a. Duk makarantun addini yanzu su koma da taimakon addini na ilimi da taimakon addini da kayan mi? Kayan arziki. Ba ganin duk cocin da a ƙasar ga suna da kayan arzikin suka raba ma 'yan uwansu. Ka taɓa ganin inyamuri da kuros yana bara garin ga? To kuna ku mutum nawa ka yawo da geme ne shi na bara? Allah ka raba mu da wannan al'amari. Allah ka ba mu ikon sanin ciwon 'yan uwanmu. Liman, a cika da addu'a.
Ai salati. Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Allah, masu buƙata daga cikin mu, Ubangiji Allah ka biya musu bukatunsu. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka ƙara masu lafiya, taimaka ma addini. Wanda a cikin hali na rashin lafiya da tsanani da talauci da bala'i da fitintinu, Allah ka yaye muna. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka kawo mana zaman lafiya a cikin jihar mu. Allah ka kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasar mu da duniya gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Da haka kuma muka kawo
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.